Haukin yi asara dan baki gaji mutunta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman
Kubra, me ke damun ki amai ba tare da rashin lafiya ba?
Ba komai.
Ba komai kike amai? Faɗa mini gaskiya, me ke damun ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kubra, ciki!
Anti, ciki kuma?
Kubra, waye miki wannan aiki? Dan Allah ki faɗa mini a matsayinki na ƙaunata, waye miki wannan ciki?
Ciki kuma, Halima? Wani irin ciki ke da ba likita ba? Yaya za a yi ki tabbatar cewa ciki ne da ita?
Eh mana Alhaji, ka duba ka gani, gane ya tattara a jikin yarinyar nan.
Eh Alhaji, ni kaina na ga alamun haka a tattare da ni.
Kubra, ina so ki faɗa mini waye miki wannan ciki.
Tabbas wannan ciki ba na wani ba ne illa Sani.
To wallahi tallahi sai ya gane kuransa daga shi har uwarsa, tunda ba su da mutunci. Wallahi Alhaji sai sun gane kuransu.
Haba Halima, ya za a yi ki faɗi haka? Ai da wayanta ba ita ta kai kanta ba, ko shi ya je jawo ta?
Kaga malam, ni fa ba zan taɓa yadda in ɗauka a ci mutuncin ƴan uwata irin haka ba, a ce har in haƙura in ɗauka, gaskiya ba zan iya ba Alhaji.
To amma abin da ya kamata a matsayina na mijinki, kamata ya mu zauna mu yi shawara, mu ɗauki mataki, mu ga abin da ya kamata tukunna.
To, sannu dangin goro, miji. Sannu dangin aure, miji ko? To an ƙi, ba za a zanna a yi shawarar ba.
To shikenan.
An ƙi a yi.
Shikenan.
Kubra, za mu je tare da ni da kiya gidansu yaron nan har inda mahaifiyarsa. Wallahi sai ya sanya miki wannan aika-aikan.
Mai gida, ba haka ne so ka gaya ma yarinyar nan ba. So ne kurin ka gaya mata kana son ta.
Kai, ni za ka faɗa yadda zan gudanar da soyayya ta?
A yi haƙuri mai gida, ban san abin zai ɓata ma rai haka ba.
To bari ka ji in gaya maka. Daga yau idan ka ƙara irin wannan kuskuren, idan ba sai na cire maka maƙogaro ba, Allah ya tsina.
A yi haƙuri mai gida, ba zan sake hakan ba.
A'a. Kana ji na, abin da nake so ka fuskanta shine ita mace da kake gari ‘yar tattali ce, dole sai ka lallaɓa ta. Ka fahimce ni?
Haka ne mai gida.
Saboda haka, kana ji na, abu na gaba, dolen dole gidansu za mu je sai mun yi sallama da ita. Kana ji?
Amma fa mai gida, na ji an ce matar babanta masifaffiya ce.
Kai, saurara, bari ka ji, ba masifa ba, ko wuta take haɗiya, na rantse da Assamadu sai na soyayya da ita.
Haka ne mai gida, masifa ta ɗin banza, masifa ta ɗin wofi.
A kai, kai ba ka magana ne? Ka talla yi mana shiru da Allah. In ka fara magana ya ka kai man gariba ba ka daina ba. Gaja, na san abin da aka ce ba ka yi mana shiru ba, ƙaramin ɗan lawa kawai. Kai, kai.
Hajara, wai da gaske wannan shine mijinki?
Ƙwarai shi ne, lafiya me ke faruwa, kin san shi ne?
To Allah da ya kiyaye.
A ƙawata, don Allah idan da wani abu a ƙasa kawai ki gaya mu.
A'a ƙawata, ki yi haƙuri, gaskiya ba zan zama silar rabuwar aure ba. Kin ga ƙawata, kwantar da hankalinki kawai.
Da Allah mu bar wannan magana.
Samira, idan kina son hankali na ya kwanta, kawai ki gaya min abin da yake faruwa.
Ƙawata, wallahi in ban da kin takura min ba zan iya faɗa miki wannan magana.
Kin ga, dan Allah ki daina ja min rai, kawai ki gaya min.
Hajara, wannan mijin naki Sani da ke ganin sa, cutar kanjamau ce da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutunta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
A ta nan fa ta sun tulo, eh wallahi ta yi kyau, ina gaya Allah ka gajanci.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutunta al'umma ba. Illar baki kan
Eh, sannan ki da zuwa gimbiyar mata, kin fa yi kyau. Allah.
Awwai, dama kai ne mai nema na?
Eh, ni ne. Na san kin yi mamaki ko?
Ka san abin da nake so na gaya maka?
A sai kin faɗa.
To tun wallahi tun wani ka fita sabgata in ba so kake in yaga ma rigar mutunci ba.
Shi dai baki agumi ne, in kai ba zai tsallake na kan ba. Mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba.
Hajiya Zuwaira kenan. To ki a tunaninki wani mutunci ne da ni? Ni ban da mutunci. Ko ban san yadda ake samun shi ba, sai dai in ki koya mun.
To ai daman na san baka da shi su, saboda haka ni ina da shi, kakka zo ka bata min mutunci na.
To hakan ma yayi. Kin ga idan muka jo ne sai ki sai min mutunci ko ki nuna min yadda ake yin sa sai in iya ta ne.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutunta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Kai, waye haka zan gani?
Mai gida, barka da rana. Ai ku gaida baba dan ƙaniyar ku.
Ina wuni, baba?
Alhaji, na yi.
Ke Zuwaira, ku ci ki tafi gida. Ku ci. Kai, abin da zan faɗa maka, kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan. Kar in sake ganin ka wajen yarinya ta. Ɗiyata ba abokiyar neman ka bace. Ka kiyaye, in ba ka baran ka zai ɓaci. Na gaya ma.
Tambayi ki nake yi tun ɗazu kin yi mun shiru. Uban wa kira ki ɗazu a waje? Tambayi ki nake yi ko ba za ki buɗe baki ki mun magana ba?
Wallahi momi, ni ma ban san su ba.
Baki san su ba har za su aiko a kira ki kuma hakki ta yi. Kin ga Zuwaira, ki fita daga idona. Wallahi idan ba haka nan ba sai na miki dukan tsiya a cikin gidan nan.
Momi, ki ya haƙuri.
Kin ga anti, tunda ta ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Maybe samarin nan ne waɗanda ba su san mutum anya ba su tare shi. Kawai ki yi haƙuri.
Kin ga Kubura, ki bar ni da wannan yarinya. Idan ba mataki na ɗaukan mata ba, ba za ta bari ba, za ta iya jami abin kunya a cikin unguwan nan da kike gani. Ga unguwan nan da mugun tsegumi, kuma ke kin sani. A ce yarinya ba ta jin magana, wannan ya kira ta, wannan ya kira ta. Ki fita daga idona, ki fita.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya na ganku haka cirko cirko a tsakar gida, ina za ku je ne?
Alhaji kenan, kai ko an dingini ni ta maka magana baka ganewa. Ba ma wannan ba yanzu tukuna.
Wannan yarinyar da ka fita waje tare da su a ganta?
Tare da waɗansu yara ne, amma na ɗau mataki na yi maganin abin.
Ka ga irin abin da nake gaya maka, Alhaji, amma kana ɗauka abin kamar wasa. A dinga sa mu yarinyar ga ido ana kulawa da ita, in ba haka nan ba za ta iya janyo mana abin da ba mu sani ba, Alhaji.
To Allah ya kiyaye ke Zuwaira.
Na'am baba.
Shiga ciki. Ko kuma ina za ku je haka?
Za mu je gidan nan.
Hajiya, ba kya ji, ba kya jin magana. Na faɗa miki ku janye maganan zuwa gidan mutanen nan. Mu zauna mu finding ɗin solution, mu ɗauki mataki a cikin gida tukuna. Na ce kar ku je gidan mutanen nan.
Alhaji, in dai baka iya samun baki ka taimaka min game da ƴan uwata, to ni ka ƙyale ni. Babu ruwanka, ka ja bakin ka kai shiru duk abin da ka gani. Tunda kai ka zama hoko. Baka iya aikata komi, ka ja bakin ka kai shiru.
Na yi gum wadda ba fanko ba, da lafiya.
Mu ji Kubra.
Na yi shiru.
To wallahi tallahi baka isa ba. Ko kana so ko baka so sai mun je asibitin nan.
Ni wannan abun yana bani mamaki. Ya za a yi rana tsaka ki zo ki tayan min da hankali ki ce wai sai an je asibiti? A wanne dalili?
Dalilin gwaji. Wallahi sai mun je an gwada ka an gwada ni.
Kinga Hajara, mamaki kike bani. In mun je asibiti wanne gwaji za a yi mana? Gwajin malaria ko typhoid?
Kaga malam, karkare na man hankali kamar yadda ni ban san abin da nake yi ba.
Kinga, ba zai taɓa yiwuwa ba. Zan fita neman kuɗi ki zo ki tayan min da hankali. Wani gwaji za mu je? Wani asibiti za mu je?
Kaga ni in ban ɗaga maka hankali ba ai kai ka ɗaga mu.
Kinga, duk wa'annan maganganun naki ba gane su nake yi ba. In za ki fito a mutum ki kalle ni ido cikin ido, ki fito a mutum ki gaya min abin da kike nufi.
To ce ma akai kana da cutar kanjamau.
Hayaniyar me na ji kuna yi ne? Hajara, me ya faru? Tun ɗazu nake jin hayaniyar ku. Hayaniya ta ƙi ƙarewa.
Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ni wai ina kake ta janmu ne kamar tinkiya kana ta tafiya da mu ba ka ma san gidan ba ne?
To ba lalibi ake ba?
Dama baka sani ba ne ka jawo mu ta nan?
Nema za mu je, kuma in dai mun je sai mun nemo shi.
Dama he baka san gidan ba.
Ban gane ban ni na ce maka ban sani ba?
To kace lalumi lalumi kuma.
To ai ba ni ban ce maka kai ne ba Hausa bakinka.
To.
Kai ne Hausa ba ta ishe ka ba, me wani lalume lalume?
Kai kai. In kai bulbuli yanzu maskara ya min diya.
Kai kai kai, wannan harbe harben iska duk ba zai kai ka ga wannan ba. Kai bari fa ka ji yanda na fahimci iskancin ka ya ƙara gaba. Ka fahimci madafan iko na sun ragu. To addu'a nake Allah ya bani iko da nasara, mukamai nasu da hannuna, wallahi na kwabe ka.
Ka daɗe baka kwabe ni ba.
To za mu gani ai. Kai ta kuka wallahi ba zan mayar ka ba.
Kai ni ba ina daidai da kai ba.
A to ni a kwance ka ganni. Ko? Ni a kwance ka ganni ba daidai nake da kai ba. Yani yanzu ni ko gata aka gani aka ce maka za ta yi aikin arziki, ai za ka ce a'a.
Ba noni mi.
Wallahi ni ma mu nani.
Kuma ba haka ba ne.
Wadi yatsa.
To kal ba haka ba, yanzu ya za a yi mu samu gidan, ni fa a gaje nake fa.
To ka biyo ni kawai. Mu ƙara gaba mu gani. Mu je ƙara.
Sallau.
Na'am mai gida.
Na ga alhajin ne yana ƙoƙarin ya ba mu matsala kan yarsa. Wane mataki kake ganin ya kamata mu ɗauka?
Oga, ina ganin abin da za mu yi kurin mu lallaɓa sa. Mu yi masa ladabi domin tabbas idan ba haka ba zai ba mu matsala.
Haka ne, Amma na kamu da son yarinyar nan ba kaɗan ba. Na rantse da Asamadu, duk wanda ya ƙoƙarin shiga tsakanina da yarinyar nan, idan ba sai na ba ƙasa ajiyarsa na shekara 50 ba, Allah ya ɗaure na.
Na san da haka oga, amma kuma tabbas sai mun bi shi a hankali.
Lallai cewar na fahimci hakan nima.
Amma fa mai gida, na fahimta kamar ita ma yarinya tana son ta bamu matsala.
Ka bar magana wannan yarinyar. Na san nan ba da jimawa ba za ta kamu da soyayya ta, kuma za ta soyayya alaƙa nan kusa.
Haka ne, amma tabbas idan muna son haka ta faru, sai mun canza takonmu.
Canza taku? To canza taku kamar ya kenan?
Sai mun nuna ma yarinyar nan da iyayenta mu fa mutanen kirki ne. Wancan lokacin ma akasi ne aka samu.
Haka ne Sallau, wannan shawarar taka ta yanzu ta ina za mu fara?
Ta kan yarinyar za mu fara. Ka fara sai zuciyarta da kyawawan ɗabi'u.
Wannan haka yake Sallau, amma hakan ba za ta taɓa samun damar yiwuwa ba sai da taimakon ku.
Babu matsala mai gida, in dai mu ne kar ka samu damuwa. Za ka samu haɗin kanmu kamar yadda kake buƙata.
Kai ɗan bebiya, ƙaramin ɗan lawa, da fatan ka ji abin da muke.
Eh, na ji mai gida, na ji komai.
Kai, ka dalla yi mana shiru da Allah. Din na fahimci abin da kake son faɗa. Yi mana shiru, haka ƙara wata magana a nan. Da fatan in muka baka za ka yi magana, haka kai man gariba baka gama faɗa abin da kake son faɗa. Kai mana shiru kawai.
Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba.
Hajara, to kun tsaya kun yi jigun-jigun, kun kasa ce mun komai. Me yake faruwa?
Baba, ki kwantar da hankalinki.
To.
Wannan ba wata magana ba ce wadda za ta tada hankalinki. Magana ce ni da ita.
To.
Babu wata matsala. Ba matsala.
Baba, wannan matsala ce babba, ƙarya yake miki.
Haba Hajara, mijin naki kike ƙaryatawa? Da ai ba haka kike ba. Me isa kika zama haka yanzu?
Baba, yayi abin da zan ƙaryata shi ne, shi yasa na ƙaryata shi.
Assalamu alaikum. Ina suke ƴaƴan marasa mutuncin?
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum da al'umma ba. Illar
Ba gidan arna kika shigo ba. Wannan wani irin mugun kalami kika shigo da shi cikin gidan nan? Babu sallama, babu komai, kamar gidan arna. Ke ba na gaya miki kake ƙara shigowa gidan da muke ba? Wannan wace irin tabbata ce haka?
Ke tsofuwa, ki hita daga idanuna. Wannan da kike ganin ƙaunata ce.
To ina
A can baya kun mata cin kashi, amma a yanzu ba zan ɗauka ba.
Ke da Allah rufan baki. Ke ma tabbatacce kika zama? Shine kuka ɗauko ƙafa kuka taho marasa kunya, sheƙaƙƙu.
Ke, ki ja min bakin ki ki shiru, in ba haka ba zan zuba miki da haƙura a nan gurin akan wannan tsohuwar.
Allah dakata min, dakata min, saurara. Bar sai na zo kanki tukuna sannan ni ga. Dan ni ba zan yi magana da mace wadda bata iya riƙa mijinta ba.
Au, kuma ta nan kika bullo? Eh. To alhamdulillahi, ni ina da auren, ba mazan wasu nake bibiya ba.
A Kubra.
Furta alkhairi ba.
Me ke tafa da ku? Wannan kuma wace ce?
Sani kenan. Ai dole ka faɗi haka. Ai dole ka faɗi haka. Tun da ka riga da ka je ka zagaya, ka ci amanarta, ka ci haƙƙinta, ka cuce ta, ka ci amanarta.
Ni?
Kai ɗin.
Ban karɓi komai a hannunta ba. Wallahi ba, wallahi ba komai.
Yar haukin yi asara dan baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ka zo ofis ka same ni, akwai aiki da za a tura ka Maiduguri.
DPO yana son gani na.
Ka ɗauki wannan rubutacciyar ƙaddara ce a wajenka.
Na yi alkawari a ranar da gwamnati tabbatar da cewa ni cikakken ɗan sanda ne, zan kula da rayukan al'umma.
Da dukiyoyinsu, sannan zan yi gaskiya da riƙon amana.
Ni kaɗai ce ba na samun lokacin ka yanda ya kamata.
Ai dama na gaya miki sai kin ba mu percentage, sannan sai kin amince da buƙatar zuciyarmu.
Matar ɗan sanda za ta aikata haka?
Dole fa mu tattara al'amarinmu a wajen Allah.
Matar ɗan sanda komai yayi tsada.
Bar abin da kake yi, maza Hausa Sabon Titi, yan fashi sun zo wajen, maza ka ɗebo abokan aikinka ka zo.
Wata rubutacciyar ƙaddara ce wadda Allah ya rubuta mana tun kafin zuwan mu duniya.
Tsoro nake yi kada ka je su kashe ka.
Tsakanina da ɗan sanda babu amana.
A aikace an ɗau makami an bashi domin ya kare dukiya da rayukan al'umma.
Wallahi daga zan ga ɗan sanda a wuta, ni zan ƙara tura shi tsakiyarta.
To ka gaya mun wanda zai zauna lafiya.
Matar ɗan sanda.
Hello sir.
Shi kaɗai ne za mu iya ba wannan aikin.
Buri na ka mutu a cikin gaskiya da riƙon amana. Don haka babu yanda zan yi kuma babu yanda za ka yi.
The MTN number you have dialed is currently switched off.
Matar ɗan sanda shiryawa.
Ɗan sanda komai yayi tsada.
Ya zama dole ka ciyar da mu, ka shayar da mu, ka tufatar da mu, kuma ka kula da rashin lafiyar mu.
Ni fa ba abin da zaki a duniya ki burge ni.
Amma me yasa baba zai mana haka?
Dakata!
Kwanaki kaɗan ya rage mata zama amarya a wajen wani fakiri, matsiyaci, tsinannen yaro wanda ba shi da komai.
Yaran nan suna da ciki. To yanzu me abin yi?
Gaskiya hankali na a tashe yake.
Ni na san yadda zan yi da shi.
Akwai wani abin da yake damun ki.
Barin kashi a ciki baya hana jin yunwa.
Ban taɓa jin ina son abu ban samu ba.
Hakan yasa bai damu da matsalarsa ba kwata-kwata.
Baƙin ciki ba wanda ba na gani.
Sun ɗauke ta tamkar ba ta da galihu, ita kuma a nan inda ta dogara da Allah, to ko wanda ya dogara da Allah shine mai riba. A lissafin su daban ne na su lalata rayuwarta, a lissafin ta na daban ne na su daidaita ta tsakaninta da gidan mijinta. Sai dai a inda gizo ke tsakar, ba su san cewar duk abin da ka shuka shi zaka girba. Hasken Zuciya.
Kada ka samu yi wahalar banza, don ba za mu taɓa cimma burinmu ba.
Babu mai iya canza mai.
Wannan ai dama ba sabon abu ba ne.
Yaran nan za su janyo mana abin kunya a gari. Ba za mu zubar musu da ciki ba. Ba za mu zubar musu da ciki ba.
Ka yi yaƙi da tsaro domin cimma buƙatunka.
Ya kamata mu je mu same shi tun kafin abin ya nisa.
Sauran kwanaki kaɗan ya rage a ɗaura min aure.
Dakata!
To mu zuba mu gani.
Ana wata ga wata.
Me mafita yanzu?
Mahaukaciya banza, mahaukaciya wofi.
Masu iya magana na cewa idan zaka gina namu mugunta, ka gina shi dan gajere, domin wani lokacin takan kai ka ka zura kafafunka guda biyu a ciki. Hasken Zuciya.
Ka ga na yi ma kama da wanda yake magana biyu?
Zan zo a yi bikina da Salamatu.
Mutumin da bai da ko anini.
Talakawa jinin talauci.
Kai magaribar jaki kenan.
Kamfanin Amir Enterprises suka ɗauki nan muku wannan ƙayataccen shirin wanda ya shirya Abdul Son Adam. Hasken Zuciya.
Mutuwa zan yi, ba amfanin zamana a duniya.
Yau zan yi maganin abu.
Ka tsaya kana wasting time, gashi nan zai je furta mata.
Hamisu ba zai taɓa mallakar Salamatu ba.
Aikin banza, aikin wofi.
Dama amana ta za ku ci.
Daga baya kenan.
Baka san ni ba ne.
Ba a nuna min yatsa.
Haka kace.
Hasken Zuciya. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa tashar mai suna KCK TV. A nan ne kadai inda za ku riƙa kallon wannan shirin kai tsaye.